Farashin buhun masara na neman zama gagarbadau musamman ga masu ƙaramin ƙarfi a kasuwar Mile 12 International Market da ke Legas a kudancin Najeriya, inda a makon nan ake sayar da buhun tsohuwar masara ₦100,000 cif, yayin da ita kuwa sabuwar ake saida ta 90,000. Sai dai a makon jiya 95,000 aka saida buhun tsohuwar masara, sai kuma sabuwar da aka saida ₦75,000 a makon da ya wuce. To a kasuwar Dawanau jihar Kano ₦64,000 ake sayar da buhun masara a satin nan mai karewa. A wannan mako farashin masara bai sauya ba a kasuwar jihar Adamawa, tana nan a kan ₦67,000 yadda aka saida a makon da ya shuɗe. Haka zalika a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina ₦70,000 ake saida buhun masara a makon jiya, to a makon nan ma haka ake saidawa. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina ₦57,000 zuwa 65,000 ake saida buhun masara a satin nan. Da DW Hausa ta leƙa kasuwar Giwa jihar Kaduna kuwa, ta taras da cewa an samu ragin ₦4,000 kan farashin buhun masara na makon jiya da aka saya a kan ₦68,000. A makon nan kuwa ake saidawa ₦64,000. Masarar ta fi sauƙi a kasuwar Saminaka jihar Kaduna da ake saidawa ₦54,000 zuwa 55,000 a satin nan. Haka farashin yake a makon da ya gabata. Ita kuwa shinkafar Hausa ta fi sauƙi a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina da ake saidawa ₦137,000 zuwa ₦138,000 a satin nan. Amma a makon da ya shuɗe ₦135,000 aka saida buhu ɗaya. A kasuwannin jihar Adamawa ₦140,000 zuwa 145,000 ake sayar da buhun shinkafa 'yar gida, bayan da a makon jiya aka saida ta akan ₦138,000. ₦150,000 ake sayar da shinkafa 'yar gida a kasuwannin jihohin Kano da Legas a satin nan, sai dai farashin ya bambanta a makon jiya, inda a kasuwar Mile 12 International Market da ke Legas aka saida buhun ₦147,000. A kasuwar Giwa jihar Kaduna ₦155,000 ake sayar da buhun shinkafar Hausa a satin nan. Sai dai a makon jiya ₦140,000 aka saida buhun, an samu ƙarin ₦15,000 kenan a mako ɗaya. To a Ɗandume jihar Katsina ₦140,000 zuwa 160,000 ake saida buhun shinkafar Hausa a wannan sati. Bayan da a makon jiya aka saida ta ₦140,000 zuwa 155,000. Sai kuma Saminaka jihar Kaduna da ake saida buhun shanshera na shinkafa 49,000 zuwa 50,000. Haka farashin yake a makon da ya gabata. A ɓangaren shinkafar waje kuwa ta fi tsada a kasuwar Dawanau jihar Kano, inda ake saidawa ₦105,000 a wannan sati. Sai kasuwar zamani da ke jihar Adamawa ake sayar da buhunta ₦90,000 zuwa 95,000, bayan da a makon jiya aka saida ta ₦90,000 kacal. To bari mu nausa kasuwar Giwa jihar Kaduna da ake saida buhun shinkafar 'yar gayu ₦90,000. Haka farashin yake a makonni biyu na watan Nuwamban shekara ta 2024. To a kasuwar Mile 12 International Market ana sayar da buhun shinkafar Bature ₦85,000, yayin da a makon da ya wuce aka saida ta 80,000. An samu ƙarin ₦5,000 kan farashin makon da ya gabata. Can a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina an saida buhun shinkafa 'yar gwamnati kan kuɗi ₦83,000 a makon da ya gabata, sai a makon nan da ake saidawa 84,000. Sai dai a kasuwar Ɗandume jihar Katsina ₦75,000 ake saida buhunta a satin nan, haka nan aka saida a makon da ya shuɗe. Yanzu kuma sai mu leƙa ɓangaren wake. Ga masu cin garau-garau ko ƙosai ko alala, a gyara zama domin jin farashin wake a makon nan. Farashin tsohon wake ya faɗi a kasuwar Mile 12 International Market da ke Legas, inda ake saida shi ₦220,000, bayan da a makon jiya aka saida ₦260,000. Sai dai farashin sabon wake bai sauya ba daga yadda aka saida a makon jiya, yana nan a ₦180,000. A kasuwannin jihar Adamawa, ₦125,000 zuwa 130,000 ake sayar da buhun farin wake ƙanana a makon nan. ₦120,000 ake sayar da buhun wake a kasuwar Mai Aduwa a jihar Katsina, haka nan aka saida a makon da ya wuce. An samu sauƙin ₦20,000 kan farashin wake a kasuwar Giwa jihar Kaduna da ake saidawa ₦140,000 a satin da ya shuɗe, amma a wannan sati ₦120,000 ake saida buhunsa. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina, ₦90,000 zuwa 140,000 ake sayar da buhun wake a satin nan da ke dab da ƙarewa. Sai kuma mu karkare farashin wake a kasuwar Saminaka jihar Kaduna, inda ake saida buhun ƙananan wake ₦110,000, 117,000 da kuma 120,000 a makon nan.
Taliyar spaghetti ta fi sauƙi a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina, wanda ake saida kwalinta ₦19,300 a makon nan. A makon jiya an saida ta ₦19,200. Sai dai a kasuwar zamani da ke jihar Adamawa farashin na nan kamar a makon jiya da aka saida ta ₦19,700. An samu ragin ₦500 kan farashin kwalin taliya a kasuwar Giwa jihar Kaduna da aka saida ₦20,500 a makon da ya wuce, sai a wannan makon ake saidawa ₦20,000 cif. Yayin da ita kuwa kasuwar Mile 12 International Market da ke Lagos aka samu ƙarin 500 kan farashin makon jiya da aka saida ₦20,000, sai kuma a makon nan ake saidawa ₦20,500. Ita ma kasuwar Dawanau jihar Kano ₦20,500 ake saida kwalin taliya a wannan sati. Taliyar ta fi tsada a kasuwar Ɗandume jihar Katsina, inda ake saidawa a ₦21,000. Alƙalumman da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar na nuna cewar hauhawar farashin kayan abinci ya kai kashi 33.88 a cikin watan Oktoban shekara ta 2024. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.